Zancen ana belot a tsaya a yi sallah ko with American, wannan bai ko taso ba, ko da ba aza ko dala ba. Sannan mutum ya rasa abin da zai yi, baka ɗauko Qur'ani ka koya mata ka ba, sai ka ɗauko kati da lilo ku buga. Sannan balma in barikanci ya kai barikanci, zaka iske mata aboki da aboki za a bugawa, ko wanga shiga yato mata ta yi so a zo a dora a cikin gida. Matar dan bariki ma ta gayyato gayu ta aza musu shayi don su yi lido, shi shina ta yana kwana, su ko suna nan cikin falo salon ana buga caca. Wai wasa ta ake yi? Wace irin wasa ce wannan? Wannan tambada ce, ba wai wasa ta bace. Eh, barikanci.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات.
A ce ta musulmi waɗanda Allah ce a ba zakka. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan shine abin da za mu tsaya akan shi. In ya so gobe ko in ce sati mai zuwa mu zo cikin sauran matsalolin da suka yi saura, mun fara zuwa ƙarshe ƙarshe, daga nan kuma sai mu yi bankwana da wannan maudu'i insha Allah ta'ala, kuma mu yi ishara zuwa ga waɗansu maudu'ai da ɗalibai ya kamata su mai da hankali a kansu wajen bincike cikin alqadaya mu'asira, domin fiqhu da musulunci shine ruhin shari'a. Za a yin kiyasin mas'alolin da suka zo cikin nasi da mas'alolin da ba su zo ba, don saboda a fitar da hukumce hukumce. In ba haka ba sai kaga jumudi ya samu ɗalibin ilimi. Allah ya taimake mu. Malam, sake maimaita aya, fa zalikumullahu rabbukumul haqq.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنا تصرفون.
Na'am, kamar yadda tafsirin mu yake gudana, mun faɗi ƙa'idodin da muke tafiya a kansu, haka ne ko ba haka ba? Ƙa'ida ta farko, asbabun nuzul, mu yi bayanin su, mu faɗi ƙa'idodin da yadda ake mu'amala da su fil ghalib, ko ba haka nan ba ne? In duk sun inganta ko in duk su inganta ba, in duk suna da alaƙar da ayar kai tsaye, in kuma waɗansu suna ma'anar su ce take shiga ƙarƙashin ayar, duk mun yi bayanin wannan. Abu na biyu, sai mu zo zuwa ga ilmul munasabat, munasaba tsakanin aya da ayar da ta gabata ko ayoyin da suka gabata. Abu na uku, sai mu zo zuwa ga sharhul mufradat, muna amfani da tafsiri na Jalalaini, ko ba haka nan ba ne? Sai mu zo mu yi bayanin waɗannan kalmomi, daga nan in akwai ɗansu hukumce hukumce kuma sai mu gabatar da su. Haka ne ko ba haka ba? To madalla. Dan haka da mun ka zo fa zalikumullahu rabbukumul haqq, a wancan sati da ya gabata mun yi bayanin ilmul munasaba, wato a cikin littafin at-Tahrir wa Tanwir. Ibnu Ashur ya ce alfa'u lit-tafri'i 'ala al-inkar, wannan fa'un tafri'i ne. In an ce tafri'i, an gane ko, ma'ana magana tana da alaka, ta zan kamar reshe ne na inkarin da ya gabata, tambayar da an kai musu ta inkari, afala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? To fadhalikumullahu rabbukumul haqq, sai ya ce fal far'u min jumlatil maquli, kenan asalin maganar qul fadhalikumullahu rabbukumul haqq, an gane ko? Amma saboda ana iya gane shi kuma ana iya kaddara shi ta fuskar magana, shi yasa sai ba a kawo shi, sai an ce fadhalikumullahu rabbukumul haqq. Dan an ce fa qul afala tattaquna, to qul fadhalikumullahu rabbukumul haqq. Mun gane ko? Shi yasa ilmul munasabat ilimi ne mai amfani ƙwarai da gaske, yana da kyau ɗalibin ilimi ya san ɓangarorinsa da yadda ake amfani da shi. Wallahu ta'ala a'lam. To madalla, sai mu dawo yanzu cikin abin da ya shafi fassara da mai Jalalai ne ya kawo na sharhul mufradat. Duk da ke daga wancan sati mun dan taba ta, amma dai za mu dan ƙara, ko ba haka ba? A cikin asbabun nuzul kuma babu wani sababin nuzul wanda kai gare shi, dan haka kawai ne ce to ka ce sababin nuzul kuma ban ji ka kawo sababin nuzul ba. Fadhalikum, mai Jalalaini ya ce alfa'ilu, an gane ko in ce masu Jalalaini biyu ne, to amma mutum guda ne zai magana tun da izu 30 ne, an gane ko? Fadhalikum, wancanin ku, inji malaman zauri, alfa'ilu, wanda ya aikata, li hadhihi al-ashiya, waɗancan abubuwa da an ka faɗa nami na arzitawa da kuma wato wanda ya mallaki abin da yake ya mallaki ji da kuma gani, wanda yake fitar da mai rai daga cikin matacce, ya fitar da matacce daga cikin mai rai, wanda yake tafiyar da al'amuran nan, an gane ko? Mai aikata waɗannan abubuwa shine Allahu Allah. Don haka Lafazi na Allahu yana nuna shi kadai ya cancanta abota masa, don shi kadai ya waɗannan abubuwa. Su da kansu sun yadda da wannan. Rabbukum kuma shine Ubangijinku, domin shine al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir. An gane ko? Sannan kuma al-haqqu shine gaskiya, athabitu tabbatacce. Dama kalima ta haqqa mun faɗa a wancan satin tana nufin mi? Tabbatar abu. An gane ko? Yace to Allah ya ce fa ma za ba'da al-haqqi, mi za a samu bayan gaskiya? Illa dhalal, sai bata. Wato hurufun nafi, muna ji da kyau, harufa na nafi in kaga illa ta zo bayan su tufidu al-hasr, tana nufin sha makancewa. An gane ko? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. An gane ko? To dan haka da ya ce ma za ba'da al-haqqi, an gane ko, menene bayan gaskiya? Ai ba a samun komi bayan gaskiya sai mi? Illa dalal, sai bata. Mun gane ko? Yace istifhamun, istifhamu taqrir, tambaya ce Allah yi amma ta tabbatarwa, domin nan Allah ba yana tambaye su ba ne don ya jahilta, Allah ya san komai. Don haka tambayar da Allah ya musu ba don Allah ya su ba Allah amsa ba ne. Muna ganewa, shi ake cewa su'alu taqrir, tambaya ta tabbatarwa, kamar yadda ya zo a cikin suratu ash-shu'ara inda Fir'auna ya ce ma Annabi Musa: alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Alam nurabbika, ba mu ne muka rene ka ba. Su'alu taqrir, Annabi Musa ya san Fir'auna ya rene shi, kuma shi ba Fir'auna ya san shi ya rene Annabi Musa. Da haka tambayar da yake masa ba dan ya bashi amsa ba ne. Mun gane wannan da kyau ko? Ai laysa ba'dahu ghayruhu, ba wani bayan ghayruhu, bayan wani, bayan waninsa. An gane ko? Na abin da yake nuhi alhaqu, za mu zo bayani game da malamai. In ana nufin Allah, fa ma za ba'da alhaqi, mi za a samu bayan Allah wanda za a bauta ma? Illa dalal, sai bata. Da zaran baka bauta ma Allah baka bata. Mun gane wannan? To waɗansu kuma suna cewa alhaqu na ana nufin gaskiya, mi za a samu bayan gaskiya? Illa dalal, sai bata. Bayani zai zo insha Allah ta'ala. Sai ya ce to faman akhta alhaqqa, wanda ya kauce ma alhaqqa gaskiya, wa huwa ibadatullahi, shine bauta ma Allah kinan tauhidi, waqa'a fi dhalal, ya afka a cikin bata. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, fa anna yanan kenan kaifa, ta yaya ne? Ka tahi ka duba cikin littafin al-itqan fi ulumil qur'an na Imam Suyuti a cikin adawatu tafsiri ya kawo haruffa daban-daban, kowace ma'anar da take ɗauka. Ko ka duba cikin Mughnil Labib an kutubil a'arib libn Hisham al-Ansari, ko ka duba cikin Huruful Ma'ani da tafai ne aka yi qadiman wa hadisan kan ma'anar da haruffa suke ɗauka. To fa anna, daga cikin ma'ana anna kaifa, ta yaya tusrafun, ake juyar da ku anil imani, daga imani, ma'a qiyamil burhan, tare da ku hujja ta tsaye. Tun da gashi kun gani, kun tabbata, kun yadda da Allah shi kadai yake kaza, yake kaza, yake kaza, yake kaza, to ta yaya ake juyar da ku? Ai babu ta inda za ku je, tunda kun san Allah shi kadai yake yin, gumakan ku ba sa yin komai. To kenan bai dace a ce kun bauta ma wani Allah ba. Ban sani ko mun fahimta ba. Wanda kuma ayoyi na Alkur'ani kamar da muka faɗa suna ishara zuwa ga wannan. In Allah ya bayanin tauhidul uluhiyya, an gane ko, to sai ya kawo tauhidul rububiyya. In ya kawo tauhidul rububiyya sai ya kawo tauhidul uluhiyya, ko ya fara da wannan ko ya fara da wannan. Ina fata ana fahimta ta. Wanda kuma cikin Qur'ani uslubi ne wanda yake wato mai yawa ƙwarai da gaske, akwai ayoyi daban-daban. To amma yanzu tunda mun samu wannan ma'ana sai mu dan zo zuwa ga wasu mas'aloli wanda kuma Imamul Qurtubi a cikin tafsirin sa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi ya kawo mas'aloli masu yawa ƙarƙashin wannan ayar. Mas'ala ta farko, ina ganin kusan mas'ala guda takwas in bambanta ba ya kawo a ƙarƙashin wannan aya. Mas'ala ta farko, shi yasa tafsiri na Imamul Qurtubi in kana son kai karatu kansa, an gane ko, sai ka ɗauke shi tun daga bakar hannasi. Ko wace aya in ya kawo mas'ala sai ka lissafa adadin mas'alolin da ya kawo, ɗai kenan. Mun ji wannan. Na biyu sai ka rarraba su, wata mas'ala tana da alaka da fiqh, wata na da alaka da tafsiri, wata na da alaka da qira'at, wata na da alaka da usulul fiqh, duk sai ka tattaro. Kaga idan kai haka sai ya zamanto ayar in ka zo kanta mas'ala ta farko tana bayani kan kaza, mas'ala ta biyu tana bayani kan kaza, kaga shikenan ka same shi.
Sabanin da kuma irin tafsiri na Imam Fakhruddin Razi, wanda shi ma zaga ya kawo mas'aloli ƙarƙashin aya, sai ka tace su, in mas'ala 10 ne ko wace ka danganta ta zuwa ga fannin da take da alaka da shi. Shi kuma tafsiri na Ibn Jarir tabari shi ko yana tafiya ne akan in kana son ka gane shi galibi sai ka ɗauki wato ikhtilaf, sai ga ya kawo ikhtalafa ahlut ta'wili, inda ya ce ikhtalafa ya kawo sabanin malaman tafsiri, ya kawo na qira'at, ya kawo na kaza, ya kawo na kaza, sai ka bi shi. Kaga lokacin da ka sabanin sai ka tattaro magana kaza, kenan akwai saɓani, akwai magana kaza, sai ka duba ka gani shin jam ana iya hada waɗannan maganganun sai zamanto ikhtilafu tanawwu, ko in ba a iya hada su sai zamanto mi ikhtilafu tadad, sai kai at-tarjih ma'a dalil. Ya kawo mas'ala sun kai mas'ala 900 in ban manta ba da wani abu. Ikhtalafa, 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 duka kwashe su ka take karatu kai bincike. Allah ya kyauta. Almuhimmu, Imam al-Qurtubi ya ce fihi thamanu masail, akwai mas'aloli thamanu masail, an gane ko? Akwai thamanu masail, akwai mas'ala guda takwas. Nawa? Takwas, inji Imam al-Qurtubi. Yace da Allah ya ce fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, an gane ko? Yace mas'ala wato wanda za a ɗauka shine cewa za sila, ai ma ba'da ibadati llahi al-haqqi idza turikat ibadatuhu illa ad-dalal. Za ya ce sila kamar an ƙara ta ne don ta'akidin ma'ana. Waɗansu malamai suna ɗaukar za ma daban ita ce mubtada, za ita ce matsayin khabar. Wasu ce a'a, ma za gaba ɗai ita ce wato mubtada, abin da zai biyo shine khabar. To amma Imam al-Qurtubi ana sai ce za din kawai matsayin sila ce, an ƙara ta ne amma litta'kidi kenan, ma sai ta zamanto lafiya. Mun gane wannan ko? To kaji abin da ya kawo. Yace sai Imam al-Qurtubi yake cewa kenan fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Yace fa hadha fil imani, wannan ta zo ne a cikin imani, wal kufri da kafirci, laysa fil a'mal, amma ba cikin ayyuka ba. Intabe ma'ana da an ka ce fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, nan wata mas'ala ce, shin kishiyar gaskiya nawa ne? Ana iya samun gaskiya ta zamanto ɗaya biyu ta samu kishiya, ko a'a gaskiya guda ce kishiya guda ce? Yace to nan malamai sun ka ce fil imani wal kufr ake nufi, domin gaskiya a cikin abin da yake aiki ana iya samun gaskiya fiye da ɗaya. Misali, idan muka zo zuwa ga ayyuka, abu in an ka zo hukumce hukumce guda biyar na fiqh, akwai wajibi, abin da Allah ya wajabtawa, kaga gaskiya ne, haka ne ko ba ka ba? Akwai mustahabbi, an so kai, ko mu ce sunna, wanda suke cewa sunna ba wancan sunna ba kamar abin da wajen mustalah da malaman hadisi, sunna wajen malaman fiqh da usul, abin da bai kai wajibi ba, ai shi ma gaskiya ne. Mubah, abin da shari'a ta baka dama kai, in ka ga dama ka bari, shi ma mi gaskiya ne. To kishiyar su kuma akwai makruhi, kaga abin da ba a so, sannan kuma akwai haramun. Kinan nan kaga an samu gaskiya uku, an samu mi ad-dalal guda nawa? Guda biyu. Yace to shi yasa an kace fil a'mali. Muna ganewa? Kenan in muka duba aqida da shirka su ne kishiyoyin juna, ko kai tauhidi ko kai shirka, amma ba a samu wani abu tsakiya. Amma cikin ayyuka ana iya samun saɓani, ba sai ko mun fahimta ba. Duk da yake waɗansu malamai suna ganin a'a, wato ita shi abin da ba gaskiya ba yana iya samun gaskiya, tana iya samun kishiya fiye da ɗaya. Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa, muna ji da kyau, ya ce da Allah ya ce subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah, sai ce mi wa bil walidaini ihsana, kaga iyaye a kyautata musu. Sai ya ce to kishiyar rashin, wato kishiyar rashin kyautatawa guda biyu ce, kaga bai ce guda ba. Sai ya ce na farko shine ka cutar da su, mutumin da zai daki iyayensa wal iyadu billah, ko ya zage su, kaga yayi ya cutar da su, kaga wanga duddul ihsan ne. Ko kana da halin da zaka taimaka musu baka taimaka musu ba, an gane ko? Kaga shi ba wannan, shi ba mi, shi ba kishiya ne. Ba sani ko mun fahimta ba. To kaji da abin da Imam al-Qurtubi ya kawo, abin da wallahu ta'ala a'lam. Yace mas'ala ta biyu, malamai suka ce qala ulama'una, kaji Imam al-Qurtubi ma yana da malamai, ulama'una. Imam al-Qurtubi ya ce suna da malamai, kai kuma kana alfahari ka hito ka ce ai kai ba san da karantar da kai ba. To shedan ya karantar da kai ko ya karantar da kai? Ba dai wahayi an kai ma ba.
Ba a turo ma mala'ika bai baka karatu. To kuma kace ba a san wanda ya karantar da kai ba. To ga Qurtubi ya ce qala ulama'una, malaman musunci. Subhanallah. Yace to hakamat hadhihi al-aya bi annahu laysa bayna al-haqq wal batil manzilatan thalitha fi hadhihi al-mas'ala. Kenan babu tsakanin wani mataki na uku tsakanin gaskiya da ƙarya. Yace to amma abin da ake nufi da shi tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ana nufin ba ban, ya ce banda cikin abin da ya shafi hukumce hukumce da al-ahkam. Kaga can ya kawo al-a'mal ko kuma yanzu ya kawo al-ahkam. Yace saboda malamai sun ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dalilin da yasa aka wannan ayar, abin da an ka halatta a waɗansu shari'o'i sai an ka ni, sai an ka haramta shi a waɗansu shari'o'i, sai an ka ni, an ka halatta shi a waɗansu shari'o'i. Annabi Isa ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Kaga a can an haramta shi ya zan mi, ya zan ba gaskiya ba. An gane ko? To kuma a nan wata shari'a an halatta shi, kaga ya ce to kenan wannan bai shiga ciki. Shi yasa sai an ka ce kenan cikin tauhidi ake zance. Muna fata, ina fata ana fahimta ta. Sai ya ce wa zalika bi khilafil furu', kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al halalu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Ko ba haka nan ba ne? Kaga halat da haram kuma akwai mi wani abu tsaka tsakiya, mushtabihat. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan mushtabihatikin to sun yi kusanci zuwa ga mi, zuwa ga haramun. Don mi? Don ya ce faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhat sai mi waqa'a fil haram. Ko ba haka nan ba ne? Kaga sai nuna akwai wani abu na uku. Don haka kawai dan Qur'ani ne zaburu ma ai kaza kaza kaza, kun san sun iya wannan. Yace mas'ala ta uku inji Imam al-Qurtubi, sabata hadisi ya tabbata an Aisha, daga Aisha matan manzo sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha wa an ummahatil mu'minina ajma'in. Ko ba haka nan ba ne? Wa an sahabati ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Mai takhrijin wannan ahadithin ya ce tarafun min hadithin rawahu al-Bukhari fi tahajjudi, hadisi na 1220. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza qama ila salati, idan ya tashi tsayo zai salla, fi jawfil layli, a cikin tsakiyar dare, ba cikin cikin dare ba, tsakiya. Ngane ko? Gakkace kana fassara larabci da yarenka. Qala, sai ya ce Allahumma lakal hamd. Ko ba haka nan ba ne? To in ya faɗi wanda ya ce wa fihi, sai ya zo antal haqqu. Kaga Allah kai ne gaskiya, wa wa'duka haqqun, wa wa'duka alhaqqu, kuma alƙawalinka gaskiya ne, wa qawluka alhaqqu, kuma maganarka gaskiya ce, wa liqa'uka alhaqqu, ko ba ka nan ba ne? Kuma haɗuwa da kai gaskiya ne, wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ce, wan naru haqqun, wuta gaskiya ce, was sa'atu haqqun, ko kiyama gaskiya ce, ba agogo ba ko manto, wan nabiyuna haqqun, annabawa gaskiya ne, wa muhammadun haqqun, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne. Kaga a nan da ya ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, dole ya nuna maka Allah ake nufi ko tauhidi. Domin kaga nan an samu haqqun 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 haqqun, da ba da haka nan sai mu ce to kenan duk waɗanda ba gaskiya ba ne. Muna gane ko? Shi yasa sai ka gane abin da ake nufi da munasaba. Shi yasa da an ka ce antal haqqu, inji Imam al-Qurtubi, fa qawluhu antal haqq ay al-wajibul wujud. Allah wajibi ne samun shi, domin in babu Allah ba za a samar da wani abu ba, tunda abin da babu ba zai iya samar da wani abu ba. Shi ya sama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wato abin nan ya ce asdaqu kalimatin qalaha ash-sha'ir, kenan kalima mafi gaskiya wanda sha'iri ya faɗe ta kalimatu Labid, ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Ala, ku saurara, kullu shay'in dukkan komi, ma khala Allah, ka gane, an gane ko kace ma khala Allah kamar da shi fi'ili, ko ma khala Allah kamar da harful istithna, ko ba haka nan ba ne? Kadiba cikin nahwu akwai abubuwan da suna koma harufa kuma suna koma mi, suna komawa fi'ili. Kadiba cikin alfiya sharh na Ibnu Aqil. To duk abin da ba Allah ba ne batilun, ƙarya ne. Nan yana nufin dukkan abin da ba Allah ba ba wajibul wujudi ba ne, kenan Allah ya samar da shi. Ta wannan huska in an ce Allah haqqun, kenan duk abin da ba shi ba sai zaman to mi, sai zaman to kishiyar sa ne. Ma'ana ba wajibul wujudi ba ne. An gane ko? Amma an ka ce alhaqqu, abin da an gaskiya, to ana hankalta ma kishiyarsa dan a bayyana shi. Kaga an nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, tabbas Allah ya turo shi. Ina fata an fahimce ni. Mun gane ko? Yawwa. Mas'ala ta huɗu Yace muqabalatul haqqi bid dalali, an gane ko, a maida gaskiya ta zamanto kishiyar dalal. Yace urifa lughatan wa shar'an, an san shi a lugha, an san shi a shari'a. Ina fata an fahimce ni. Kenan shina daga cikin uslubi na shari'a cikin Alqur'ani da sunna. Zaka ga wani lokaci in an ka kawo alhaqu, kishi sai aka mi ad-dalal, barmakon a kawo al-kadhibu. An gane ko? Tunda in mun ka ce alhaqu, kishiyarsa al-kadhib, ko ba ka ba ne? To a wani lokacin sai a kawo ad-dalal, shi ko ad-dalal kishiyarsa shine mi? Al-huda, ko ba haka nan ba ne? To amma shari'a wani lokacin tana amfani da wannan, sai ta kawo alhaqqu tana nufin bi, tana nufin wato abin nan, in ta kawo alhaqqu kishi sai ta kawo ad-dalal, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq, ko ba haka ba? Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, a cikin suratul Hajj, ko ba haka nan ba ne? Luqman kuma wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, babu huwa. Alaran mai harda alqur'ani, ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, to kaga da wannan zaka iya gane cewa wani lokaci Qur'ani yana iya kawowar kishiyar alhaqu ya kawo shi albatil, li yuhiqqa alhaqqa wa yubtila albatila. Ina fata ana fahimta ta, bai ce wa yubtila alkadhiba ba. Shi yasa ƴan qur'aniyuna sun saki hanya da musan uslubin Qur'ani ba. Kaga Qur'ani wani lokaci sai ya kawo abu, in kana son ka san fassarar shi sai ka hankalta ma mi kishiyarsa. Misali, Allah subhanahu wataala ce an tadilla ihdahuma, sai ta mi fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga an tadilla, in za mu fassara ta gundari sai mu ce dan kad ɗayan su ta bace, in ɗayan su ta bace fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Amma da ya ce fatudhakkira, ta tunatar da ita, sai ya nuna muna abin da ke nufi an tadilla ihdahuma, in ɗaya ɗin ta manta guda sai ta tunatar da ita. Domin fatudhakkira bai ce fatahdiha ba. Shi yasa ce wa yas'alunaka anil mahid, sai ce mi qul huwa adhan. Kaga dan Qur'ani sai ce qul huwa, kace shi adhan ai cuta ne, kamar yadda Allah ce lan yadurrukum illa adha, ai adhan cuta ake nufi. Sai mu ce to mun ji kalima ta adha tana da ma'anoni daban-daban, amma bari mu ƙara gaba, dan dama shi na daga cikin almanhaj kin su, almanhaju altajzi'i da almanhaju albatri. Mun yi bayani wannan ko? A wuce gaba ɗaya. Sai Allah ce to wala taqrabuhunna, sai ce mi hatta yatuhurna, kakku kusance su sai sun tsarkaka. Bai ce wala taqrabuhunna hatta yushfaina ba. Kaga da cuta yake nufi ko rashin lafiya zai ce kakku kusance sai sun samu lafiya. In Qur'ani yuna ko Qur'ani baka gane ba. Allah ya kyauta. To abu na gaba shine cewa da Allah ce fa ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal, ya ce rawa Abdullah ibn Abdul Hakam, an gane ko, wa Ashhab an Malik fi qawlihi ta'ala fa ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal, qala, an gane ko, kenan riwaya ce wanda an kayo daga Imam Malik, al-la'ibu bish-shatranj. Abinda Imam Malik ya ce akan fa ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal, babu abin da za samu bayan gaskiya sai mi, sai bata. Yace to nan abin da ake nufi da bata shine al-la'ibu bish-shatranj wan nardi, wato wasa da ash-shatranj. An ce shatranj kana iya cewa dara ko ƴaƴan lido shine shatranj, wan nard da kuma kayan dara, duwatsu da kodagai da ake amfani da su, ko ba haka nan ba ne? To Imam Malik ya ce wannan shine ad-dalal, min ad-dalal yaji Imam Malik, suna daga cikin bata. Kaga ba wai dole kuma sai waɗancan da wancan zamanin ba, a zamanin mu ma ana samun irin waɗannan, tunda yanzu caca kala kala ta, ko ba haka nan ba ne? To amma na ana nufin wasa ma da su ba a ɗora kuɗi ba ma, shi ma akwai matsala. Tunda yanzu kaga Turawa sun yi ƴaƴan kati waɗanda ake amfani da su, akwai dam wadda ita ba kati bace wadda ake juye da ita, sannan kuma akwai lido, bayan lido kuma akwai ƴaƴan kati, kaga cikin su akwai belot, akwai wit american. Ha? Mi kake mishi? With American. Ah, ne wanga kaji an ce waɗanga an yi musu kafo, an yi musu TCC, an yi kwanse. Ha? Ba haka nan ba ne? Za suna ana amfani da su kuma joye ne, akwai tule zatu, akwai san, akwai pik, akwai kar, akwai wane ne, ana na kara wani hayaniya ka. To don haka dai waɗansu malamai suna ganin in ba a ɗora kuɗi ba, kamar dan an yi wasa da waɗannan abubuwa ba laifi, matsayin wasa ne. An gane ko?
Amma waɗansu malamai sun kace idan ya zamanto a mas'ala ta shidda, sai Imam al-Qurtubi ya ce ikhtalafa al-ulama fi jawaz al-la'ib bi shatranj wa ghayrihi idha lam yakun ala wajhi al-qimar, in ba aza kuɗi ba kenan, in bai zanta ta ba. Yace to amma malamai sun tafi cewa idan mazhaban Imam Malik, jamhurul fuqaha sun tafi cewa idan bai yi ba a dora kuɗi ba, shine wato mallam yuqamir wala iba ma'a ahlihi, kuma yayi da iyalansa fi baitihi mustatiran bihi marratan fi shahri aw al'am, so guda mutun yayi da mata tai ko da ƴaƴan shi, ya ce to la yuqla'u alaihi, ba a san ba a ganin shi kinan, ba a san ya aikata ba, wala yu'lamu bihi annahu ma'fuun anhu. Sun kace can cikin gida so dai kai tare da matarka ko tare da yaranka an yafi. Amma wa annahu in takhalla'a bihi takhalla'a, kaga al-khul'u shine tubewa, ma'ana in abin ya bayyana ake nufi. To nan malamai sun kace washtahara bihi saqatat muru'atuhu wa adalatuhu. In dai an ka san gidanka ba kana wasa da matarka so da yawa kana yin belotu da ita, to darajar ka ta kari. Ina fata an fahimce ni. To balantana malaman hadisi dan fiqhu na fa, in malaman hadisi da ai ƙarya ka ta ƙari. Eh, ana kawo sai a ce haza himar laysa bi shay. Ba haka nan ba ne. To ka gani, to amma zance mafi inganci, ko malaman da sun ce ba a ɗora kuɗi ba, ko kai da iyalinka ko da abokananka, akwai hatsari. Saboda waɗannan abubuwan mun ga masu yin su, babu zancen ayi sallah. Zancen ana belot a tsaya ayi sallah ko with American, wannan bai ko taso ba, ko da ba aza ko dala ba. Sannan mutum ya rasa abin da zai yi, baka ɗauko Qur'ani ka koya mata ka ba, sai ka ɗauko kati da lilo ku buga. Sannan balma in barikanci ya kai barikanci, zaka iske mata aboki da aboki za a bugawa, ko wanga shiga gayyato mata ta yi so a zo a dora a cikin gida. Matar dan bariki ma ta gayyato gayu ta aza musu shayi don su yi lido, shi shina ta yana kwana, su ko suna nan cikin falo salon ana buga caca. Wai wasa ta ake yi? Wace irin wasa ce wannan? Wannan tambada ce, ba wai wasa ta bace. Eh, barikanci wannan hatsari ne, Allah kai mu tsari. Mas'ala ta bakwai, Imam al-Qurtubi ya ce qala ulama'una, malamai suka ce qat'u quti'a, abin da ake nufi da annardu qita'un mamlu'atun, wato wasu baraguzai ne kenan, ko kuma kace abubuwa da anka sassaro, qita'un min mamlu'atun min khashabil baqsi, na ga wani icce khashab da ake cewa al-baqs, wa min 'izamil fili, da kuma haƙoran giwa, kuma ce kasusuwan giwa, su ma ana haɗawa. Wannan ba sai mun shiga cikin shi ba, ana iya yi da ƙarhe, ana iya yi da dutse, ana iya yi da komai. Da haka ba sai mun shiga wajen wannan tafsiri ba. Duk dai abin da za a yi shi ne don wata wasa. Ina fata ana fahimta ta, duk cikin wannan bai shiga. Har da wata caca da akwai sunanta kelembere. Baka san kelembere ba ma? Wai turawa ka san suna da wata caca da suke yi wadda ake bugawa, sai kowa ya ɗauki namba, sai ta yi wurr, sai ta ba da namba, kowa sai shi ɗauki namba guda wanda ake ma ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa 12. An gane ko? To shi ɗan Afirka shi na son shi tambaɗe, amma bai da ilimin da zai yin wannan na'ura. Sai an ka samo karto, aka samo ƙarhe, sai aka rubuta ma wannan karton, an gane ko, waɗannan nambobi, sai an kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai a ba mutane, sai kowa shi ɗauki wata namba, sai a buga wur, in nambar da ka ɗauka ta hito kaci. Ina fata fahimce ni. In kuma bata fito ba, in kuma ta zo tsaka tsakiya, bata zo tsakiyar wata namba ba, to shi mai wannan abin da caca shi ya canye, sai ya kwashe kuɗin. Sunanta kelen bere a larama, ba santa ba ko? Sunanta kelen bere, cacan Makka. Makaho ya ci mai ido na kallo. Ga sunan abubuwa na wasa da na caca. Akwai moɗi wadda ake yi, wadda su mutanen ƙauye sun yi kowa sana abin da an moɗi. Mutum da ya yi noma wata 3, wata 4 ya sha wahala, kuma a zo a aza moɗi a caca damma. Mutum shi caca damma, caca da mai 500, kuma sai ka ji ce wai wanga shekara an yi yunwa, a faɗa ma turawa, a faɗa ma Laraba su kawo abinci. Kai da Allah ba abinci ka cace shi, yunwa na shirin kashe ka, sai ka mutu da yunwa. Sakarcin banza da yi kuna cewa kaza kaza kaza, Allah ya ba ku abu sannan ku zo ku lakantar da shi, ku zo kuna mutane ƙarshe ƙarshen banza. Almuhimmu dai akwai walawala alramma cikin caca da aka yi, akwai walawala. Ina fata ana fahimta ta, kala kala da Allah ɗaya sai iyakarsu. In ka tai ture masu ma suna da nasu. Allah ya kyauta. Gara kodago da wane ne da wane ne da waccan wanda aka yi, akwai da aka ce ma ƴan kwasge, wanda zaka iske yara sun yi abin nan, wanda an ce Abdullahi bin Umar ya iske yara yal abuna bil kujjati, ita ce mas'ala ta takwas. Kujja shine wannan wahiya hufarun fiha hasan yal'abuna fiha, wannan wanda ake ƴan kwasge, ayi rami sai a sa ƴan duwatsu ko ƴan bitutuwa, sai ana buga ana kyas, mu ƴan kyasge muka ce mata can wajen mu. Ibn Umar sai ya kore su. Ina fata an fahimce ni.
Ibn Umar ya kore su dan saboda mi? An ce yara ne, amma in an ka bar yara sun ka shiga wasa sun kai nisa, sai al'amari ya lalace. To waɗannan su ne mas'aloli guda takwas da al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Ɗaya daga cikin waɗannan mas'alolin da Imam al-Qurtubi ya kawo, Imam Suyuti a cikin al-Iklil fi istinbat at-tanzil ya kawo ɗaya daga cikin su, wanda ya ce fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal. Akhraj Ibn Abi Hatim an Ashhab qala su'ila Malik an shahadati al-la'ib bi-shatranj wan-nard. An tambayi Imam Malik ga shaidun mutumin da yake wasa da ash-shatranj, kana iya cewa wato kati, wannan da kuma caca, wanda yake dara da caca, ayajuzu? Qala, ya ce amma man admanahuma, admanahuma da dalun ne, wanda ya doge akan su, ya ce fala, ya ce ba za a karɓa shi da shi ba. Yaqulu Allah fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal, fa hadha kulluhu min ad-dalal. Kaji abin da Imam Suyuti ya kawo cikin al-Iklil fi istinbat at-tanzil. Shi yasa aya sai ka iska da matsaloli masu yawa, amma in baka ibtila'i kawai sai ka zo ka wuce kai tsaye, babu wani bayani. Allah shi mun mai kyau. Allah mu bar wannan aya haka, sai mu je aya ta gaba. Sai Allah ce kadhalika haqqat kalimatu rabbik.
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Na'am, kamar yadda mun ka saba muna faɗa kullun, in babu za mu fara da sababin nuzul, in babu sannan mu zuwa ga mi ilmul munasabat, daga nan sai sharhul mufradat, daga nan sai mi sai al ahkam, ko ba haka ba? To don haka nan ma babu sababin nuzul, in ka ji ban kawo shi ba, ko dai na manta, ko dama babu sababin nuzul, ko akwai shi ni ban kai gare shi ba. Eh, kawai ne ce a'a ba a ce kaza ba. To kazalika za mu zo wajen almunasaba. Ibnu Ashur ya ce kazalika, ya ce tazyilun, in an ce tazyilu daga azzailu ne, shine jela in ji malaman zauri, ko ka ce wutsiya, ko ka ce bundi, duk ana faɗa. To nan wutsiya ce ta bayani kenan. Litta'jibi, don Allah ya ba da mamaki, ya mamakar, shine wato mamakarwa. Eh, litta'jibi min istimrarihim ala al-kufri, Allah ya mamakar da mutane game da doge wasu akan kafirci, ba da ma zahara lahum min al-hujaji, bayan abin da ya bayyana gare su na hujjoji na cewa Allah shi kadai cancanta a bauta masa, wal ayati da ayoyi, wa tayisi ko wa ta'yisi kenan, an gane ko ta'yis da yanke ƙaunar mutane min imanihim, daga imaninsu, dan saboda kakku san tsammanin za su yi imani, wanda duk hujja ta bayyana gare shi ya ki karɓa, to kenan ba zai yi imani ba. Ina fata ana fahimta ta, an gane ko? Yace wa ta'isin min imanihim bi ifadati anna intifa'a imanihim anhu bi taqdirin min Allah ta'ala alaihim. Allah ne ya kaddara musu haka saboda ya san mutane ne waɗanda ba sa son shari'a, shi sai Allah ya ce a'a, wato kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun. Kuma in kaga Allah bai ba mutun shari'a ba, to Allah ya san bai ci shari'ar ba, an gane ko? To sai mu dawo zuwa ga sharhul mufradat. Kadhalika, an gane ko? Sharhul mufradat tare da bayani wanda ya dace a kawo in wata mas'ala ta zo ta nahau. Kadhalika, mai Jalalaini ya ce kama surifa ha'ula'i anil imani, kamar yadda an ka juyar da waɗancan daga imani, ma'ana su kafirai. In an ce Allah ya juyatar da mutum, ba wai Allah bai so mutum shi imani ba ne, a'a, mutanen da ba su cancanta ba Allah ba zai ba su ba. Ko kai in kana rabon abuwa kake ba wanda ya cancanta, an gane ko? Shi yasa Allah ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kadhalika, in ji mai ad-durr al-masun fi ulum al-kitab al-maknun, ya ce al-kafu fi mahalli nasbin, kenan wannan kafun tana matsayin wurin nasba, ma'ana wani abu na wanda ya kamata a kawo mai fatha sai an ka kawo ta. Na'atan li masdarin mahdhuf, na'at ne na wani masdar wanda an ka shafi. Kenan fa anna tusrafuna sarfan kadhalika, ta yaya ake juya ku irin wannan juyawa? To sai an ka shahe sarfan, sai an ka kawo kadhalika. Ina fata an fahimce ni. Yace to wal isharatu da Allah ya ce kadhalika ba ishara bace, ya ce ila al masdar al mafhum, masdar ne wanda za a gano shi min tusrafuna, daga tusrafuna, an gane ko? Yace ai mithla sarfihim anil haqqi, irin yadda an ka juyar da su daga gaskiya, ba'da al-iqrar bihi, bayan sun yi iqrari da shi, sun ce fasa yaquluna Allah, Yace fi qawlihi fa sayaquluna Allah. Wa qila, ya ce waɗansu malamai sun kace a'a, isharatan ila al-haqqi. Shi da an kace kadhalika an yi ishara ne zuwa ga al-haqq. Imam Az-Zamakhshari ya faɗi wannan, ai kadhalika mithla dhalika al-haqqi. Shi ko haka ya ce kadhalika kenan mithla dhalika al-haqqi, kadhalika haqqat kalimatu rabbik. Irin wannan tabbatattan magana wadda ba ta tashi, afa man haqqa alaihi kalimatu al-azab afa anta tunqidhu man fi an-nar annahum la yu'minun. Kenan kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu. Haka ne wato kalimar Ubangijinka ta tabbata ala alladhina fasaqu, akan waɗanda sun kai fasikanci. Nan yan an ce fasikanci me ake nufi? Kafirci. Ina fata ana fahimta ta. Tana nufin mi? Kafirci. Wani lokaci kalima ta fasikanci in ta zo tana iya ɗaukar kafirci, wani lokaci tana ɗaukar ba kafirci ba. In ta zo kishiyar imani ta zan mi? Ta zan kafirci. In ta zo ba kishiyar imani ba, to ba kafirci take nufi ba. Shi yasa Allah cikin suratul sajada, afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawuna. Kaga nan kishiyar amma a cikin suratul al-hujurat sai ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Kaga nan sai ya bambanta tsakanin al-kufru da al-fusuq. Amma da mu'tazila da khawarij da yan qur'aniyuna da yan ahlul firqi wad dalal, sai kai ta iske tun ba su gane nassi ba sai su ɗauko nassi guda da shi za su yi mutane hukunci. Ba a fahimtar nassi sai an haɗa nassoshi sannan a gane mas'ala. Amma kullum sai ga suna ƙaryar karatu. To kazalika, kamar haka mai Jalalaini ya ce kama su rifa haula'i anil imani, kamar yadda an ka juyar da waɗannan mutane daga imani, haqqat kalimatu rabbika, kalima Ubangijinka tattabbata, haqqat tattabbata. Nan idan muka duba wajen karatun kalima muna da tsari guda biyu, an gane ko? Wato akwai ƙurra wanda suka karanta kalimatu rabbika. Wato kaga yana daga cikin matsalar wanda yake na karatun tafsiri ko karatun alqur'ani wanda bai san qira'atu ba, in yaji an karanta saɓani abin da ya sani sai ya ce kuskure ne. A'a, ka bincika shin wannan qira'a akwai ta ko babu, shin wannan qira'a mutawatira ce za a iya karatu da cikin sallah ko a cikin tafsiri ma ana iya faɗin ta. Kuma in ka san qira'a mutawatira ce to ka faɗi wannan mutawatira ce, wannan mutawatira ce. In shadda ce ka nuna wannan shadda ce, sannan ka je zuwa ga aujuhul jam'i bainal qira'at, ya ake hada qira'at. Ilimi ne mai zaman kanshi. To kaga wannan zai ce kai wannan duk ba kai wahala ne. A ba kai wahala ba ne, duk magabata salaf shi qira'at ma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da qira'at ko. To kuma mene zaka ce wani sabon ilimi ne an ka kawo? Ba sabon ilimi ba ne, kai dai ba ke inda ilimin ka tsaya ka tsaya ne, ba shi kenan ba. To Imamu Nafi' al-Madani da Imamu Abu Ja'far al-Madani, ma'ana wannan da an Madina sun zammi sai a ce al-Madaniyani. Kullum cikin qira'at in ka ji an ce al-Madaniyani, da Nafi' da Abu Ja'far ake nufi. In ka ji an ce al-Basriyani, da Abu Amr ibn al-Ala, an gane ko, da kuma Yaqub. In ka ji an ce al-Kufiyuna, to in qira'a bakwai ne, alqira'atu sab'a ake magana kansu, to mutum uku ake nufi, da Hamza da Kisa'i da Asim. In kuma an ka ce al-kufiyuna, in qira'a 10 ake nufi, ana magana qira'at al-ashr al-kubra ko sughra waɗanda sun kai mutawatirai, to mutum huɗu ake nufi, da Hamza da Kisa'i da Khalaf da Asim. Wannan mustalah ne na malamai ilmul qira'at, in baka san shi ba ka koma ka san yadda malamai suke bayani. To almuhimmu da Imamu Nafi' da Imamu Abu Ja'far da Imamu Ibn Amir ad-Dimashqi, an gane ko, sun karanta kalimatu rabbika. Shi yasa mai karantawa da Warsh ko Qalun sai ka ji ce kadhalika haqqat kalimatu rabbika, an gane ko? To shikenan sai zaman to nan haka ne kalimomin Ubangijinka sun ka tabbata. Sauran qurra kuma Imamu Ibn Kathir al-Makki da Abu Amr ibn al-Ala al-Basri da Imamu Asim al-Kufi da Imamu Hamza al-Kufi da Imamu al-Kisa'i al-Kufi da Imamu Yaqub al-Basri da Imamu Khalaf al-Ashir al-Kufi, su suka karanta kalimatu rabbika. To a nan yanzu ya za a tauji shi? Kun ga dai kalimatu jami'i na ko? Shi ko ana iya cewa jam'i, wani irin jam'i na alarma? Kalimatu wani irin jam'i ne tunda ka ce na'am arama? Kalimatu wani irin jam'i na? Eh, Yawwa, alramma ka gane kenan. Ba a ce mai jam'u muannathus salim, saboda shi abu ba a kiran shi jam'u muannath sai in ya zama to yana da mi, yana da muzakkar. To kaga kalimat, babu wata mace wadda aka kalimata a samu wani namiji kalimu sai a ce to wannan muannath ne, shi yasa ake kiran shi mulhaq bi jam'i muannath as-salim. Akwai kuma shi ma mulhaq bi jam'i muzakkar as-salim, wani lokaci ana iya samu shi. An gane ko? Kamar 20, kaga 20, kaga ana ɗaukar shi ana mai i'rabin jam'u muzakkar as-salim, amma babu wata ishiratu, babu shi. Kun gane ko? To yawwa, sinuna can cikin alfiya. Almuhimmu, to a nan wanda ya karanta kadhalika haqqat kalimatu rabbika, kalimar Ubangiji, waɗanda sun karanta kalimatu rabbika, Imamu Nafi' da mun ka kawo, da Imamu Abu Ja'far da kuma Imamu Ibnu Amir, sai ya zamanto nan jam'i ake nufi. Kalimomin Ubangijinka sun tabbata alal ladina fasaqu, ga waɗanda suke fasikai, babu wata matsala, domin kalimomi jam'i na, alladhina fasaqu jam'i na, sai kuwa shi ni sai kuwa ya ɗauki nashi. To amma kadhalika haqqat kalimatu rabbika a qira'ar da ba ta sunafi ba, to yanzu ya za mu yi? Don kalimatu rabbika an kace, kuma duk magana guda ce, kuma ba kalima guda bace. To sai malamai suka ce a nan in ka ga dama ka ce duk ma'anar su ɗaya, kalima suna ne mufrad, an yi idafa shi zuwa ga mi, zuwa ga ma'rifa. Rabbika mu'arraf ne bil idafa, ko ba haka nan ba ne? To sai ya zamanto ya zan jam'i, kamar yadda anka ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ay wa in ta'uddu an'umallahi la tuhsuha. Ba ne ba guda ake nufi ba, ina fata na fahimta ta. Sai ya zamanto jam'i take nufi, kalimatu rabbika kenan jam'i ake nufi, kalimomin Ubangijinka. Waɗansu malamai suka ce a'a, nan kalimatu rabbika in ka ga dama ka ɗauke ta a matsayin ma mufradi, kalima ta Ubangijinka ta tabbata akan su ta cewa za su shiga wuta, sai ya zamanto wannan kalimar duk ita ta shafe su gaba ɗaya. Wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kuma malaman nahwu sun kace in an kace kalima guda ake nufi, ko ba haka nan ba ne? Kenan ba magana ake nufi ba, kamar yadda Ibnu Malik ya ce wa kalimatun ko wa kalimatun biha kalamun qad yu'am, a ce alqal mudiru kalima, kaga ba kalima guda ake nufi ba, kalimata ake nufi, tunda tana yi wa khitab ne yayi. Amma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin a cikin ar-radd ala al-mantiqiyyin ya ce a'a, in ka ji kalima a larabci tana nufin magana mai yawa, babu inda kalima ta zo ana nufin kalima guda. Yace wannan mustalah ne na waɗansu mutane, amma duk inda ka ji Qur'ani ya ce kalima kalima kalima, magana mai yawa ake nufi. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kaga ba kalima guda bace. Wa tammat kalimatu rabbika, ai ba guda bace. La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. To kadhalika, kama haka ne, haqqat kalimatu rabbika, kalima Ubangijinka ta tabbata, ala alladhina fasaqu, akan fasiqai, nan ana nufin kafirai, ina fata an fahimce ni. Yace ala alladhina fasaqu kafaru, inji mai Jalalaini, wa hiya la amla anna jahannama, al aya ya fassara ta kenan, aw hiya annahum la yu'minuna. Wadansu malamai suka ce a'a, haqqat kalimatu rabbika shine waccan wadda inda Allah ce la amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in. Wadansu malamai suka ce a'a, annahum la yu'minuna shine kalimatu rabbika, ba za su yi imani ba, tunda Allah ya san da ba za su yi imani ba, kenan magana ta riga ta kare. To a nan sai ka ɗauke shi alladhina fasaqu, kafirai, alladhina kuma tana nufin mi? Tana nufin jami'i. To ai akwai kafiran da suke musulunta, ko ba haka nan ba ne? Sai ka ɗauke shi nan amun urida bihi al-khusus, ko amun ne makhsusun bi ba'd an-nusus, domin waɗansu mutane sun yi mi, sun musulunta, fasikai da kafirai ai har yanzu ana musulunta a zamanin mu. Ko kuma ka ɗauki a'a nan alal ladina fasaqu, waɗanda dama Allah ya san ba za su yi imani ba, to ba za su taɓa yin imani ba, sai zaman to amun ne baqin ala umumihi. Kuma alarama mai har da Qur'ani a cikin suratu Ghafir, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina kafaru annahum ashabun nar. Can kafaru ne a akwai, ko ba haka nan ba ne? Nan kuma fasaku ne. Eh, kakka tai kana qiyamul layli kana ba mutane sallah su jayo ka. Eh, ka san da kafarun nan da fasakun nan da inna Allaha kana, inna Allaha kana, eh, sai kaga abubuwa sun rikice ma mutum. Mun gane ko? Malaman da suke i'rabin alqur'ani sun kace annahum la yu'minuna, i'rabi guda biyar, guda huɗu zaka yi mata. Ko kace Shi annahum la yu'minuna fi mahalli raf'in, ma'ana matsayin raf'a zaka ɗauke shi, badali na kalimatu rabbika. To tunda kalimatu ta ɗauki damma, to shi ko badalin badali ne zai ɗauka. Badali ai abin da wancan ya ɗauka shi zai ɗauka, ko ba kanan ba ne? Ka koma cikin nahwu babu tawabi. To annahum la yu'minuna kenan haqqa alaihim intifa'ul iman. Waɗansu malamai sun ce fi mahalli raf'in khabarun li mubtada'in mahdhuf, kenan kadhalika haqqat kalimatu rabbika al'amru annahum la yu'minuna, kenan al'amru adamu imanihim. I'rabi na uku, waɗansu sun ce annaha fi mahalli nasbin, wato fi mahalli nasbin ba'da isqati harfil jarri, kenan asalin magana abin nan haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu bi annahum la yu'minuna, sai an ka shahe ba'un sai ta ɗauki nasba. Waɗansu malamai i'rabi cikin mai ad-durrul Masun ya ce annaha fi mahalli jarrin ala i'mali mahdhufin, matsayin fi mahalli jarri take, sun ce ko da an shafe ba'un din to a ce dai kawai jarra za a yi mata tun da kaddara shi za a yi. Amma waɗansu daga cikin malamai, Imamu Zamakhshari ya ce, an gane ko, au arada bil kalima al'ida bil azabi, ko Allah yana nufin abin da ake nufi da shi shine Allah ya musu alƙawalin zai musu azaba, annahum la kalimatu rabbika, Allah ya yi musu alƙawalin azaba, sai zaman to shine wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Mun gane wannan da kyau ko? Kuma in mun ce Zamakhshari ba muna nuna aqida shi tana da kyawu ba, aqida shi ta mu'tazila ce, sai dai za mu yi masa insafi, in ya kawo magana in ta daidai mu karɓa, in ba ta daidai ba mu ajiye shi bishi. Mun gane ko? Saboda wani jiran ɗaya kai ji an huɗu wata magana itlaqi shikenan ya zo ya fake da wannan. Kafin mu je aya ta gaba, saboda lokaci ya fara hararen mu, shine cewa a nan akwai abu guda, akwai abin da ake kira al-mawdu al-qur'ani. An gane ko? In an ce al-mawdu'ul qur'ani shine ka ɗauki wani mawdu'i ka tattauna, ka kawo, ka dubi ayoyi na al-qur'ani, wani lokacin ma ka ƙara da hadisai da ƙa'idodi na ilimi don ka fitar da wannan mawdu'i. Mun gane ko? Ka karanta malamai da suka yi rubuce-rubuce kan wannan, babu lokacin da za mu kawo wannan, kaga yadda ake ad-dirasa al-mawdu'iyya. Akwai at-tafsirul mawdu'i na ustad Dr. Mustafa Muslim, sannan kuma akwai at-tafsirul mawdu'i na Abdurrahman Shuwani, Dr. Abdurrahman Shuwani. Ala ayyati hal, kaga da ka zo kalimatu rabbika wucewa zaka yi, amma in ka ce zaka mawdu'i kansu sai ka nuna kalimomin Allah ba su da iyaka. An gane ko? Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, sai mi walau ji'ina bimithlihi madada. To nan ba ana nufin an kawo na uku ba kalmomin Allah za su kare. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Nan ba ana nufin an kawo na takwas kalmomin Allah za su kare ba, la nihayata laha. So nan daga cikin kalmomin Allah, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum ayatun hatta yarawu al'azab al'alim wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'ina. Sannan kalmomin Allah ba a iya canza su, la tabdila li kalimatillah. Ina fata ana fahimta ta. Eh, nan kalmomin Allah kauniya ake nufin babu wanda ke canza su, amma ash-shar'iyya ana iya canza su. An gane ko? Dan adam na iya ɓoye kalmomin Allah da kamar yadda yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, kaga wannan sun dan caccanza, amma na dan adam ne sun kasa. Da ya ce la tabdila li kalimatillah, sai zaman tonan kauniya ake nufi, ko kuma shar'iyya ake nufi, sai zaman tonan makhsus qur'ani ake nufi, shi ba wanda ya canza shi, amma waɗancan an dan caccanza kuma qur'ani ya zo ya bayyana kenan har yanzu ba a canza ba. Mun gane wannan da kyau. Sannan kuma shar'iyya Allah yana iya canza hukunci. Da an ce la tabdila li kalimatillahi, babu wanda yake canza kalmomin Allah. To kaga nan an yi nafi, to amma banda Allah shi da kanshi, shi Allah in ya so yana canzawa, amma ash-shar'iyya yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu Ummul kitab, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha wa idha baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunzilu qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. A alqur'anance bala mu je aya ta gaba. Qul hal min shurakaikum. Amin.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون.
Na'am. Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa bayanin munasaba, qul ka tambaye su, an gane ko? Yace to wannan aya isti'nafun, mun ka ce isti'naf ma'ana an fara wani bayani ne ala tariqati takriri, akan uslubi na at-takrir, maimaitawa, domin in ana son abu ya zauna a cikin ƙwaƙwalwa sai an yi, sai an maimaita shi, ko ba haka nan ba ne? Laraba sun ka ce wa bit takrar ya ta'allamu al-himar, hadda jaki in ana maimaita abu zai iya shi. Shi yasa jaki in ya kado ka da gona ka hau yayi fus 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 da ya kada ka, ko da kaka zuwa sai ka iske shi gida dai na turki, saboda mi? Yau da gobe ya yi ya gane hanya. To akwai maimaitawa. Shi yasa Imamu Shatibi cikin shawarar da yake bayarwa wajen har da ce Alqur'ani sai ce mi? Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. To dan haka isti'nafun ala tariqati at-takrir li qawlihi qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Yace wa hadha maqamu taqririn, ma'ana nan wuri ne na tabbatarwa, wa ta'didil istidlali, kuma a ƙara kafa dalilai. Ma'ana Allah yana son ya tabbatar musu, shi yasa ma da ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy fasayaquluna Allah. Kaga taqrirun ne, mun gane wannan. To kuma wa ta'didil istidlal, kuma sai aka ƙara kafa hujjoji da dalilai da suke nuna Allah ne. Qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. To daga cikin ababen da kuke bauta ma akwai wanda yake kagar halitta sannan kuma ya sake maida ta. Kaga nan an ƙara ni kawo wani dalili da yake nuna Allah shi kadai ya cancanta in a bauta mishi. To kaji munasabar wannan aya. Sannan qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa huwa min dawa'i takrir, yana daga cikin abubuwan da ke sawar a maimaita. Dawa'i na ana nufin sabubba, jam'i ne na da'iya. In an ce da'iya mai kira zuwa ga Allah, amma nan da'iya kamar abin da ya jawo wani abu an ka kawo shi. Wa huwa min dawa'i takrir, ma'ana tauhidi abu ne wanda ke na buƙata a maimaita shi. Shi yasa ba a karanta littafi guda na tauhidi sai a ce an ƙari. In an karanta wannan to a ɗauko wani kuma, in an karanta shi a ɗauko wani. Littafin tauhidi suna da yawa, ko ba haka nan ba ne? Akwai wani ma malami da ya Jami'ul Mutun al-Aqida, ko ba haka nan ba ne? Kullum a maimaita tauhidi saboda mutane suna iya bacewa, kuma da zaran babu tauhidi an samu matsala. Dan haka dole a maimaita. Qur'ani yayi ta maimaita tauhidi shekara 13 an kai ana karantar da tauhidi. Kuma ai banza Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Makka zuwa Madina, lalle ahkamu sun fi yawa a Madina, amma ba a daina karantar da tauhidin ba. Dan haka tauhidi ko da yaushe ana maimaita shi, amma kuma a hada da sauran abubuwa na shari'a. Mun gane wannan? To kaji abin da Ibnu Ashur ya kawo. Su kuma masu littafin Mushafu Daris Sahaba na fi tanasubil abin da na ayat sun kace da Allah ya ce qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, sun kace wannan aya walamma bayyana Allahu fada'iha abadat al-asnam wal awthan, da Allah ya kumyatar da, an gane ko, waɗanda suke bauta ma gumaka wal awthan, da kuma su dai ne gumaka din kenan. Atba'aha bi dhikri dalail dalla, sai Allah ya biyo bayan wannan kumyatar da su da yayi da dalilai waɗanda da hujjoji kenan. Dalail su ne hujjoji, addalla waɗanda suke nuna ala fasadi tilkal ibada, waɗanda suke nuna ibada su ƙarya ce, mummuna ce, ba ta da kyau. Wa min zalika wa min tilka dalail, yana daga cikin dalilan da Allah ya kafa, dhikru kayfiyyat ibtida'il khalqi, sai Allah ya ambaci farkon halitta, dhikru kayfiyyat ibtida'i khalqil insani min an-nutfa, sai Allah faɗi farkon kagar halittar ɗan adam daga digon maniyi, wal alaqa, sannan kuma alaqa shine wato abin nan saren jini ko, wal mudgha, sannan kuma tsoka, wa kayfiyatul i'ada, da yadda za a mayar da ɗan adam kenan. An gane ko? Kenan wannan yana nuna wa nasaba zalika tahqiru ibadatil asnam, kenan wannan sai ya zo daidai da nuna kaskancin bauta magumaka, domin ba su halicce ka ba, ba za su iya mayar da kai ba, to kenan za a ka bauta musu, kenan mai bauta musu kaskantacce na. Ba da tazkiri bi ahqiyyati al-ubudiyyati lirrahman, bayan Allah ya nuna shi kadai cancanta abota mishi, tunda Allah shi kadai yayi abubuwa, to shi kadai ya cancanta abota mishi. Fa sayaquluna Allah, fa qul afala tattaqun, fa dhalikum Allahu rabbukum al-haq, fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Sannan gumakan da kuke bauta ma, qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, in ba su iyawa, qul illahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu fa anna tufakun. To kaji munasaba da tassa an ka kawo bayan an bayyana bautar da suke magumaka banna ce, sannan an ka ƙara Wasu dalilai da suke nuna cewa bautar ba gaskiya ba ce, don gumakansu ba suke arzikawa ba can, nan kuma an nuna ba su suke halitta ba. To ya za ka bauta ma abin da bai yi halitta ba, kuma ya za ka bauta ma abin da ba shi ke arzita ka ba? Ya za ka bauta ma abin da ba shi ke arzita ka ba, sannan kuma ya za ka bauta ma abin da ba shi ya halicce ka ba? Kaga wannan yanzu akwai kaskanci cikin mi? Cikin bautar gumaka. Shi yasa duk kafiri kaskantacce ne. An gane ko? Duk kafiri kaskantacce ne, domin mai bauta ma abin da ba shi ya halicce shi ba, ai ya kaskanta. A yau masu bauta ma gumaka da masu bauta ma shanu a Indiya akwai masu bauta ma maciji, akwai masu bauta ma bera ko mu ce kusu, akwai masu bauta ma al'auran namiji, akwai masu bauta ma al'auran mace, wai saboda daga nan ɗan adam ya hito. Mutum professor na technology ya ɗauko jirgi daga America, ɗan Indiya ko ba ɗan Indiya ba mai wannan aƙidar, ya je Indiya babban bokansu mai gidansu gaba ɗaya ya zo ya tuɓe, su zo su kama al'aura sai suna mata sujada. Yanzu kuma sai a zo a ce mana wai mondialization, globalization, wanda za mu zo bayani kan wannan, wai duk a haɗa waɗanga abubuwa gaba ɗaya, da mai bauta ma gumki, da mai bauta ma al'auran namiji, da mai bauta ma al'auran mace, da mai bauta ma saniya, da mai bauta ma ɓera, da mai bauta ma gumki, da mai bauta ma ƙasa, irin wannan a kwaɓa ƙasa misali, da mai bauta ma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, da mai bauta ma ɗan adam, duk a zo a zan guda. Ya za a yi a samu aƙida guda? Ya sahibai sijin a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar. Don haka wannan za mu zo bayani kansa, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Almuhimmu lokaci ya kai. Mai Jalalain ya ce qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, shin cikin ababen da kuke bauta ma akwai wanda yake kagar halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya sake mayar da halittar? Qulillahu, kace Allah, yabda'ul khalqa, Allah shi ne yake fara halitta, thumma yu'iduhu, sannan Allah yake sake mayar da halitta. Fa anna tu'fakuna, to ta ina ake juyar da ku? Shine tu'fakuna. Shi yasa an ka sanya ma ƙarya al-ifku, saboda ana juyar da magana daga hakikaninta. Mutum ya faɗi gaskiya a juya a maida ta ƙarya, wani ya faɗi ƙarya a juya a maida ta gaskiya, sai an kira ta al-ifku, yu'faku anhu man ufik. Shi yasa aka kira garin mutanen Annabi Nuhu al-mu'tafikat, domin an ɗauke su, an ɗauke, an juya su. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wal mu'tafikata ahwa. Fa anna tufakuna, ta ina ake juyar da ku? Amin. An ya ce mai Jalalain ya ce tusrafuna, ake juyar da ku an ibadatihi, daga bauta ma Allah shi kadai, ma aqiyamid dalil, tare da tsayuwar dalili. Ba a san ta inda ake juyar da su ba. To dama wanda bai da niyyar karɓar gaskiya babu ruwa ne da dalili. Dama in jahilci ya cika ma kai, sai ka zama to kana taqlidul a'ma, kai ba hujja kake nema ba, ubanka da kakanka sun aikata abu, kai ma aikatawa zakai. A da an tambaye su ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. To kai yanzu babanka ya sa walki, to ka sa walki mu gani, ko ba ka nan ba ne? To dama da jahilci da mi da son rai, shi wani gaskiya ta bayyana gare shi amma bai son ya bi gaskiya. To da kaga dan adam ya bata, gakka ƙara gakka rage. Khutba ce kuma muhadara ce na baka kyauta. Da kaga dan adam asbabud dalal wal idlal shine al jahlu wattiba'ul hawa. Shi yasa Allah kore ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan abubuwa guda biyu: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Dan Qur'ani na kare ka ta kare nan ya kamata mu ja burki. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة.